Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin sabon shirin namu, shirin da yake kawo muku labarai ta harshen Hausa, ta inda zai ilmantar da ku, faɗakantar da ku gami da wa'azantarwa. Kuna sauraron shirin ne daga nan tashar Arewa Blue. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. To masu sauraro, alhamdulillahi, muna godiya ga Allah da ya sake haɗa mu da ku a cikin sabon littafin namu mai taken Bakan Gizo, wallafar Hadiza D. Auta. Yadda za mu fara shi lafiya, Allah ya taimake mu mu kawo ƙarshensa lafiya. Da fata kuma za ku dinga bibiya ta mu tafi tare da ku har mu kawo ƙarshen wannan littafin namu. Kada ku manta da yin like da comment da kuma subscribing. Idan ba ku bani ƙwarin gwiwa, babu yadda za a in dinga yi muku update kullum. Bakan Gizo kashi na ɗaya. Abokai ne su biyu, ɗaya a jikin mota tsaye yayin da ɗaya yake tsaye suna magana a bakin wanda a duba ɗaya za ka gano cewa sabon gida ne saboda ya sha kayan ƙarau tare da sabon fenti. Gida ne na ji da faɗi wanda gaba ɗaya unguwar ba wani gida da ya kamo ƙafar shi, duk da unguwar ta kasance ta manyan masu wadata wadda sai ka sha gishiri ne kake gini a unguwar. Salis ya kalli Nasir a cikin fushi da ke kwance a kan fuskarsa wanda ya kasa ɓoyuwa a fuskar tasa ya ce, Nasir, shin ni ne dai na ce zan auri Amra ko? To yanzu na fasa, ba zan aure ta ba, don haka ni ba ruwana da duk abin da mutane za su faɗa a kan haka, aure dai ni ne, wallahi na fasa ba zan yi ba. Nasir ya dubi Salis da kallo, tamkar wani sakarai saboda tsananin mamakin da ya bashi, ganin rashin hankalin da yake ƙoƙarin aikatawa. A ce saura kwana 2 auren shi, ya dawo yanzu ya ce ya fasa, shin me hakan yake nufi? Su zama ƙananan mutane ko yaya? A cikin damuwa Nasir ya ce, Wai Salis, kana cikin hankalinka kuwa? Amra ce fa yarinyar da ka mutu a kan ƙaunarta, yarinyar da ka ce za ka iya salwantar da duk abin da ka mallaka domin ka same ta, shi ne yanzu ana saura kwana 2 aurenka da ita ka ce ka fasa, kuma ka faɗa da bakinka ba wani laifi ta yi maka ba, ra'ayinka ne hakan? Shin don Allah me ya shiga ƙwaƙwalwarka ne Salis, wanda ya birkice lissafinka kake son ka yi wa kanka wannan ɗanyen aiki? Ka yi tunani fa, yanzu don Allah idan yarinyar nan ta ji wannan zance wane hali kake so ta shiga? Ta sakankance a kan kwana 2 ya rage, yanzu kwatsam ta ji wannan mummunan saƙo? A zabure Salis ya fara magana tamkar wani taɓaɓɓe ya ce, Nasir, ni waɗannan lissafe-lissafe naka baya gabana, aure ne na fasa ba zan auri Amra ba. Ko da daga ni sai ita muka rage a duniya, ka je na bar maka ita da duk wani abu da na kai mata, sadaki na, lefe na, duk na bar maka, ka je a ɗaura maka auren da ita, amma ni dai wallahi da in auri Amra gwara a ce in mutu yanzu. Ka je kawai idan kana buƙatar auren ku yi, ni dai kam ba zan yi auren ba na fasa. Nasir zai fara magana Salisu ya katse shi da sauri ta hanyar cewa, ba na buƙatar duk wata magana da za ta fito a bakinka dangane da wannan maganar, ka je kawai Allah ya ba ku zaman lafiya. Yana ƙare maganar ya juya ya shige gate ɗin gidan shi da ya sha fenti sai ƙyallin sabunta yake yi. Ta hanyar 'yar ƙaramar ƙofar yana shiga ya bugo ƙofar da ƙarfi. Nasir ya bi shi da kallon mamaki, ya daɗe tsaye a wajen yana ta tunanin anya Salis ba jinnu ne a kansa ba. Jiki a sanyaye ya faɗa motarsa ya ja, ya bar ƙofar gidan sai tunanin mafita yake yi, saboda shi har ga Allah baya jin son Amra a ransa, amma saboda ya tausayin halin da za ta shiga in ta je, dole ne ya amince ya aure ta, don a cewar shi wannan tozarci ne babba Salisu yake shirin yi wa Amra. To fa masu sauraro, wannan shi ne ɗanɗano daga littafin Bakan Gizo. To bari dai mu ci gaba mu gani. Amra a bayi tana wanka, sai tunanin angonta take yi. Jibi ne fa za a ɗaura aure, a zuciyarta sai wasafa yadda za su Za su shimfiɗa rayuwar aurensu take mai cike da ƙaunar juna. Ƙarar kiran wayarta ne ya katse mata daddaɗan tunanin da take yi. A guje ta saka zani da kumfa a jikinta ta fito, saboda sautin kiɗan da ta ji ya tabbatar mata da cewa Habibinta ne ya kira ta, saboda caller tone ɗin da ta saka masa daban ne da na kowa. Abokanta da ke cike a ɗakin sai tsarguwa suke yi mata. Tana dariya ba tare da ta ce da su komai ba. Jikinta yana ɓari ta fizge wayar da ke hannun wata ƙawarta a cikin zumuɗi ta kasa jiran ta ji abin da zai faɗa saboda shauƙin son da yake kwasarta. Ta riga shi magana da cewa, "Habibina, yanzu nike son in kira ka, turo min mota ga su Zee nan sun zo, ni kawai suke jira za mu je gidan lalle." A ɗaya gefen Salis ya yamutsa fuskarsa tamkar ya ji saƙon mutuwarsa. A cikin baƙin cikin sunan da ta kira shi da shi wai Habibi, ya ce da ita, "Waye Habibin naki? Ni bari ki ji in faɗa miki, daman na kira ki ne in faɗa miki cewa na fasa aurenki, lefe da sadakin da na kawo miki na bar wa mijin da duk ya zo da nufin zai aure ki, na bar masa kyauta halak malak, ina miki fatan alkhairi da ke da shi, Allah ya ba ku zaman lafiya, amma ki sani ko da wasa kada ki yi tunanin za ki ƙara samuna a waya, kuma duk wanda ya kuskura ya neme ni da maganarki sai na wulaƙanta mutum, don haka a kiyayi zuwa gidana ko gidan iyayena." Yana ƙare maganar ta ji ƙit ya kashe wayar. Amra da tun da ta fara jin lafuzzan da ke fitowa a bakinsa jikinta ya ɗauki rawa, ƙafafunta suka kasa ɗaukar gangar jikinta. Ba shiri ta faɗi zaune sharaf, fuskarta ɗauke da wani tashin hankali da ya ziyarce ta ba shiri. Hawaye sai zuba suke wasu bayan wasu, tana jin ƙarshen maganganunsa masu kama da saukar aradu a kanta. Wani ƙunci ya ziyarci zuciyarta, wanda ya sa zuciyarta kasa haƙuri har sai da ta yi sanadin da bakinta ya buɗe ta kurma wani irin gawurtaccen ihu tare da buga wayar a ƙasa duk ta tarwatse. Da sauri ƙawayenta suka yo kanta, mutanen da ke cike da gidansu waɗanda suka zo domin bikin daga garuruwa mabambanta suka yo ɗakin a guje hankali a tashe suna tambayar me aka yi wa Amra. Amra dai sai fuske-fuske take yi, tana wani irin kuka na tashin hankali, sai sambatun kiran ya fasa aurena take yi. Zanin da ke ɗaure a jikinta sai yakice shi take yi, ana maida mata saboda tsananin firgicin da ta shiga. Bata ma san a yanayin da take ba, kuka take yi iya ƙarfinta, tana kururuwar faɗin ya fasa aurena. Mahaifiyarta da ke riƙe da ita saboda ruɗewar da ta yi ba shiri ta wanka wa Amra mari tare da katsa mata tsawa ta ce, "Amra, ki dawo a hankalinki, ki yi mana bayanin abin da yake faruwa, me aka yi ne kika shiga cikin wannan tashin hankali? Don kawai kina son ki ɗaga wa mutane hankali, me ke faruwa da ke ne, wa ya fasa aurenkin da kike faɗa?" Amra tana jin zafin saukar mari a kan fuskarta, ba shiri ta dawo cikin hankalinta. Hawaye na tsiyaya a fuskarta bakinta yana rawa ta ce, "Salis ne ya bugo mini waya, yake sanar da ni wai ya fasa aurena, lefe da sadakin da ya kawo duk ya bar wa wanda ya zo da nufin aurena, ya ce kuma duk wanda ya neme shi akan ya ji ba'asin maganar sai ya wulaƙanta mutum." Gabaki ɗaya ɗakin aka ɗau salati, kowa da jimamin abin da yake faɗa. Mahaifiyar Amra ba shiri ta kai zaune, saboda jikinta ya yi mugun sanyi. A cikin muryar kuka ta ce da Amra, "Me kika yi masa da zafi haka, da har ya zaɓi ya yi mana wannan tozarcin?" Amra tana kuka ta ce, "Wallahi mama ban yi masa komai ba, yanzu haka jira nake yi ya turo mota mu je wajen lalle, don jiya na faɗa masa ya ce ba zai samu damar zuwa ya kai mu ba, don akwai wasu baƙin abokan shi da za su zo daga USA, zai je ya ɗauko su a filin jirgi." Ai ko dai ko yanzu wata kabbarar mutanen da ke ɗakin suke yi. Kowa da abin da yake faɗa a kan Salis, don mamakin wannan abu da ya yi, saboda dukansu sun san yadda Salis yake son Amra, don ko wannan gidan da suke zaune shi ne ya ba su shi, suka dawo a ciki. Ɓarin dukiya yake yi musu sosai da sosai. Daga nan suka dinga bai wa Amra haƙuri akan ta yi imani da ƙaddarar tata.
Ta sa a ranta hakan shi ne alkhairi. Suna cikin wannan maganar ne wani ƙaninta ya shigo ya ce, "Amra, ki zo, ga Nasir nan ya zo yana son ganin ki." Jikin Amra har rawa yake yi wajen saka zumbulelen hijabinta. Har ta kai ƙofa za ta fita, ƙanwar mahaifiyarta ta kira ta ta dawo. Ta ce da ita ta saka ko da doguwar riga ne kafin ta je wurin mai kiran nata. Sannan hankalinta ya dawo mata. Ta tuna daga ita sai zani ne. Da sauri ta jawo wata doguwar rigarta da hijabi ta fita kamar za ta tashi a sama saboda sauri. Nasir tsaye a jingine da motar shi, fuskar shi ba walwala ko kaɗan ganin yanayin da Amra ta fito. Nasir tsaye a jingine da motar shi, fuskar shi ba walwala ko kaɗan ganin yanayin da Amra ta fito. Ya tabbatar masa ta ji abin da yake faruwa, ya ji kunyar kallonta, sannan ya tausaya mata matuƙa. A sanyaye Amra ta gaida shi tare da zubowar wasu sababbin hawaye, shi ma kanshi ya ji saukar hawayen a kan fuskarsa saboda tausayin halin da ta tsinci kanta a ciki na ba zato ba tsammani. A cikin sanyin murya Nasir ya ce, "Ki daina kuka, ni a shirye nake zan aure ki idan kin amince. Rana da lokacin da aka saka duk a bar su yanda suke. Idan kin yi shawara kina da lambata, sai ki kira ni ki sanar da ni." Amra ta ƙura masa wani kallo wanda ni kaina ban san ta ya zan fassara muku irin kallon ba, saboda abin tana kallon shi kamar a mafarki ko shirin fim ko. Nasir ya gaɗa kai alamar tabbatarwa, sannan ya ƙara da cewa, "Ki shiga gida ki yi shawara, duk abin da kika yanke sai ki neme ni." Amra a cikin tuƙowar wani kuka ta juya za ta shiga, ta ƙara juyowa a cikin tantamar abin da yake shirin faruwa. Nasir yana nan a tsaye inda ta bar shi, duƙe da kansa a cikin damuwar da shi kaɗai ya san me yake ji. Ya ɗago kansa ya kai kallonsa gare ta, ganin har yanzu kamar bata gaskata abin da ya ce ba, ya yi murmushin ƙarfin hali ya ce da ita, "Ni Nasir na amince zan auri Amra, budurwar abokina Salis da ya fasa aure." A guje Amra ta faɗa gida, tana wani kuka a cikin ɗimaucewa saboda yanzu ta ƙara yarda da gaske Salis ya guje ta. Ba shiri ta zube tsakar gida tana gunjin kuka, sai ka ce wata 'yar ƙaramar yarinya. Gaba ɗaya aka yo kanta da tambaya, amma ita kam bilhaƙƙi da gaskiya kukan da take yi. A cikin damuwa kowa ya yi zugum ana sauraron kukan da take ta rerawa. Masu ƙaramar zuciya ma suka fara ƙayata kukan, masu daurariyar ne suka nace sai ba ta haƙuri suke yi akan ta yi imani da duk abin da ya same ta, ta rungumi ƙaddararta. Bayan ta yi kukan ta rage raɗaɗin abin da ke damunta ne ta fara yi musu bayanin kamar haka. "Nasir ne abokin Salis ya zo, wai idan na amince shi zai aure ni, a rana da lokacin da duk aka saka na aure ni da Salis. A shirye yake da a ɗaura mana aure ni da shi a ranar." Gaba ɗaya gidan aka ɗauki sowar farin ciki, saboda kowa ya ji daɗin wannan rufin asiri da Nasir zai yi wa Amra. Mahaifiyar Amra tana zubar da hawaye ta ce, "Ni mahaifiyarki, na amince da ki auri Nasir, kuma na ba da goyon bayana 100%, saboda haka ki kwantar da hankalinki, wani hanin ga Allah baiwa ne. Allah ya yi wa wannan yaro albarka, yanda ya rufa mana asiri shi ma Allah ya rufa masa." Gabaki ɗaya wurin aka hau amsa kiran amin. Ƙanwar mahaifiyarta wato Anty Asabe ta zo ta tada ita ma daga zaman dirshan ɗin da ta yi, ta kai ta har ɗakinta ta ce da ita, "Ki yi haƙuri Amra, a rayuwa ba duk abin da kake so ne yake zama alkhairi a gare ka ba, wani sa'in abin da ba ka so shi ne alkhairinka, saboda haka ki rungumi wannan aure da zuciya ɗaya, ki koya wa kanki son wannan yaron, a hankali za ki ji daɗin zaman aurenki. Salis kuwa ki yi ƙoƙarin fidda shi a ranki, ki bar shi da Allah zai yi miki sakayya a kansa. Yanzu ki tashi ku je wajen lallen ke da ƙawayenki, ki ci gaba da duk shirye-shiryenki, kin ji?" Amra ta ɗaga kanta tare da rintsa ido, wasu hawaye ne suka gangaro mata a kan fuska, ta sa hannu ta dafa bakinta, da ƙyar ta saita kanta ta fara magana, ta ce da anti, "Ni anti mamakin da nike ta yi shi ne, shin me na yi wa Salisu a tsakanin jiya da yau ne, da ya sauya masa ra'ayi a kaina, saboda na san Salisu yana so na, Ba ni ba ma, duk wani wanda yake a tare da ni ya sani, ina da tabbacin in dai har Salis yana a cikin hayyacinsa, to ina da tabbacin ba zai taɓa fasa aurena ba, sai dai in har wani abu ne ya hau kansa wanda ya yi silar saka shi aikata wannan aringizon tozarci a wurina. Amma insha Allahu zan yi ƙoƙarin cire damuwarsa a raina. Anty Asabe ta ji daɗin abin da ta ce a cikin daddaɗan kalami. Ta yi ta kwantar mata da hankali har ta samu nutsuwa ta zo wa Amra, sannan ta ce da ita ta ɗauko wayarta ta cire SIM ta saka a wata wayar, ta kira Salis ta faɗa masa ta amince, ta kira Nasir ta faɗa masa ta amince. Amra ta yi ƙoƙarin shanye kukan da ke son tuƙaƙo ta ta ce, "Anty, ba zan iya kiransa ba wallahi, nauyi nake ji." Anty Asabe ta ce, "To ki tura masa saƙo ya ma fi sauƙi." Amra jiki a sanyaye ta zare SIM ɗinta a jikin wayarta da ta kwankwatse ta saka a wata tsohuwar wayarta da ita ma Salis ne ya saya mata ita kafin wannan da ta fashe. Jiki a sanyaye ta tura masa text ɗin ta amince da aurensa. Sannan antin ta ce da ita, "Tashi ku je wajen lallen." Amra ba ta son zuwa saboda ita komi ya fita a kanta yanzu, amma a haka ta daure ta shirya ita da zugar ƙawayenta suka tafi gidan lalle, amma ta zama so silent, don idan son samu ne ta fi son a barta ita kaɗai ta yi jinyar zuciyarta, amma saboda ta rage wa kanta damuwa ta biye ƙawayen. Sai firar ƙarfin hali ake yi da ita, sun yi ta bata shawara a kan ta so Nasir kawai ta yi aurenta, Allah zai saka mata a wajen Salis. Biki ya kankama sai hada-hada ake yi, duk wani tsari da aka shirya na bikin Salis da Amra ba a fasa shi ba, duk da zuciyoyin ango da amaryar ba daɗi, amma a haka suka ɓoye damuwarsu aka yi hidimar bikin aka ƙare lafiya. An ɗaura aure, an kai amarya Amra ɗakinta a gidan Nasir angonta tare da rakiyar ƙawayenta, 'yan uwa da abokan arziki, sai fatan zaman lafiya ake yi musu. Bayan kowa ya watse ne, ango ya shigo tare da abokin shi ƙwaya ɗaya da ya rako shi, wanda ya yi musu nasiha sosai akan su yi haƙuri da junansu, su bai wa masu cece-kuce da 'yan gutsiri tsoma kunya, saboda abokan Nasir da Salis da yawa ba su goyi bayan auren ba, a cewarsu Nasir ya ci amanar Salis tunda har ya aure masa budurwa. Wasu ma cewa suke yi saboda ya gano akwai ɓoyayyiyar soyayya a tsakaninsu ne ya sa Salis ya fasa auren Amra. To yanzu ko ma mene ne sai dai fatar Allah ya ba su zaman lafiya. Nasir tun da ya je raka abokinsa, Amra bata koma jin ɗuriyarsa ba, sai dai ta ji ƙarar rufe ƙofar ɗakinsa. Ta yi ta zuba idanuwa ta ga dawowarsa ɗakinta, amma shiru-shiru bata gan shi ya dawo ba. Ta kalli ledojin da ya shigo da su, wani kuka ya zo mata ba shiri, ga wani tsoro da take ji ita kaɗai ba ta jin motsin komai sai na ƙarar esin da ke manne a ɗakin. A tsorace ta je ta yi alwala ta fito, ta rama sallolinta da bata samu ta yi ba saboda kacaniyar bikin. Bayan ta ƙare sallar, a nan ta ɓingire wani bacci mai ƙarfi ya fuske ta tare da wani mafarki mai firgitarwa da ta yi. A zabure ta falka tana ta waige-waige, ta ina za ta ga wannan mummu mutumin da ta gani a cikin mafarkin da yake ta yi mata bakin albishir da cewa, "Amra aurenki zai mutu, aurenki zai mutu, zai mutu, zai mutu nan da sati 2." To fa masu sauraro, turƙa shi, to bari dai mu je zuwa. Ta waiga ko'ina ba ta ga kowa ba, zuciyarta ta tabbatar mata da cewa mafarki ne ta yi. Da sauri ta dunƙule a wuri ɗaya tana wani irin kuka gwanin ban tausayi. Da ta ga kukan ba zai fishe ta ba, dole ta yi shiru ta koma tasbihi a cikin zuciyarta tare da tuno irin soyayyar da Salis yake yi mata wadda baya shayin nunawa a gaban kowa. A haka dai ta cinye rabin daren da tunanin tsohon masoyinta Salis. A lokacin ne wata azabbabbiyar yunwa ta ziyarci cikinta. Ta ƙyallo ido ta hango ledodin da Nasir ya shigo da su. Jikinta yana rawa ta je ta buɗe ledodin, sai ga wasu kaji banƙararru sun sha gashi Mai kyau, sai ƙamshi ke tashi. Jikinta yana kyarma ta dinga lodawa a cikinta, saboda rabonta da ta zauna ta ci abincin kirki tun kafin wannan aringizon tashin hankalin ya rikito mata. Sai da ta ji ta yi dam sannan ta jawo fresh milk ɗin da ke cikin ledodin ta kafa kai har sai da ta ji ba komai a cikin gorar sannan ta ajiye. Ai ko a nan take wani bacci ya kawo mata ziyara, ta ɓingire a nan tana ta sharar baccinta mai ɗauke da mafarkai barkatai. Bata tashi ba har sai da rana ta yi sha sannan ta falka a firgice saboda mafalkan da take ta yi waɗanda ta rasa gano tantagaryar me ta yi mafarkin a kan shi. Da sauri ta faɗa toilet ta yi wanka tare da ɗoro alwala ta yi sallah. Bayan ta ƙare ta ɗan murza mai da powder sama-sama ta fito ɗakin. Tana shiga falon idanunta suka sauka a kan fuskar Nasir da ke zaune yana duba wasu takardu. A hankali ta ƙaraso ta zauna ɗaya daga cikin kujerun da ke falon. Duk da ya ji takun zuwanta a falon amma bai ɗago kansa ya kalle ta ba. Duba takardunsa kawai yake yi har sai da ta cire girman kai ta kalle shi ta ce, "Barka da safiya." Ko kallo bata ishe shi ba ya kwashi takardunsa ya shigewarsa ɗakinsa. Amra ta bi shi da kallo mai cike da mamaki ta ce, "Oh my God, wai me ke shirin faruwa da rayuwata ne?" Ba shiri wani sabon kuka ya zo mata. A hankali ta fara sharar hawayen da ke ta ambaliya a cikin kwarmin idanunta. Wata zuciya ta ce da ita ta je ta ji me ke damunsa, amma ta ji tsoron zuwa ba ta san abin da zai biyo baya ba a sanadin zuwan. Tana nan a zaune tana ta canki in canka, ta je ko kar ta je ne. Sai gashi ya fito da shigar shi mai kyau, sai tashin ƙamshi yake yi, yana gyara zaman agogon hannunsa ya ƙaraso falon. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Ni zan fita, idan Adam ya zo nema na a ce ya same ni a majalisa." Yana kai ƙarshen zancen shi ya fara taku zai bar falon. Amra ta yi ƙarfin halin buɗe bakinta ta ce da shi, "A dawo lafiya." Kanzil bai ce da ita ba ya fice abin shi, sai ƙarar tashin motar shi ta jiyo. Tana nan zaune tana tunanin meye mafita. Aure kwana ɗaya har ta fara shiga tashin hankali bayan wanda ta shiga na rashin masoyinta. A cikin ranta ta ce, "Nasir, da na san irin tanadin da ka yi man kenan, wallahi da ban amince na aure ka ba. Na fi son in yi rayuwata ni kaɗai ba tare da ƙarin wata damuwar ba bayan wadda nake ciki." Tana kuka ta ce, "Salis, me na yi maka ka guje ni? Nasir, laifin me na yi maka ka zaɓi ka wulaƙanta ni a cikin gidanka? Ina tausayin da ka nuna min lokacin da ka gan ni a cikin ƙunci? A hakan kake nufin za ka share min hawayena? Wayyo! Allah ka kawo man agaji a rayuwa ta juya min baya." Tana cikin wannan hali ne sai ga su Zee sun yi sallama, fuskokinsu cike da annashuwa suka zauna. Ganin yanayin da suka tarar da Amra ne suka kalli juna, suka yi wata 'yar shewa irin ta shaƙiyanci. Zee ta tashi ta je rungumo Amra a jikinta ta ce, "Sorry tawan, kowa fa da haka ya saba, ki yi haƙuri kin ji." Salma tana dariya ta ce, "O ni Salmoman Momi, yau na ga raguwa, wanda ke duk soyayyar dare ɗaya ce ta saka ki zama wata sai a hankali haka. Kin ganki kuwa dare ɗaya kacal duk kin wani rafke idanuwa sun yi zuru-zuru cap da sake yasin." Amra ta dalla wa Salma harara ta ce, "Ke fa kunya bata game jikinki gaba ɗaya ba." Zee tana dariya ta ce, "Share ta kawai, kin san ita ƙuruciya ke damunta. Kin yi wanka ko? Ki je yanzu ki yi sai mu jira ki, don mun haɗu da angon har mun gaisa, na gan shi sai ƙyalli goshi yake yi." Amra ta tura Zee ta ce, "Kun dame ni da surutu fa, ko ku yi man shiru ko yanzu in kora ku ku bar gidan nan." Salma da Zee suka fashe da wata dariya, dariyar iskanci tare da baiwa juna hannu suka tafa. Salma ta tashi ta fara rawa ta ce, "Cau cau ƙawata, na ji daɗi da komai ya faru, yanzu shi kenan sai ki rungumi mai gidanki, insha Allahu za ki ji daɗin zama da Nasir, sabida guy ɗin ya san kansa wallahi." Amra ta bi su da kallon mamaki yadda suke ta ganin wai za ta yi zaman lafiya da Nasir, rashin sani ya fi dare duhu, saboda ita gabaki ɗaya auren ma ya sure mata ya fita a kanta kwata-kwata, don Hausawa sun ce Juma'a mai kyau tun daga Laraba ake gane ta.
Ta dai yi shiru ne don huɗubar da Anty Asabe ta yi mata ta shige ta sosai akan ta iya rufe sirrin mijinta, shi yasa ta ƙi bayyana wa su Zizi abin da ke faruwa. Sai da suka tasa ta a gaba ta sake wanka, Zee da kanta ta yi mata kwalliya irin ta zamani, ta murza mata ɗaurin ɗankwali mai kyau. Amra ta fito amarya ta shar, gwanin sha'awa, sai ƙamshi ke tashi a jikinta. Suka shiga kicin suka girka mata abinci, gida sai tashin ƙamshi yake yi. Salma ta ce da Amra, "Zo ki zuba wa mai gidanki abinci da hannunki don kar ki ce mun masa rowa." Amra ta amsa tana dariya, ta zuba masa duk da ta san da wuya in har zai ci abincin. Suna kicin ɗin ne ya dawo tare da Adam abokinsa, wanda shi kaɗai ne ya yi supporting ɗin auren a cikin abokan nasu duka. Suka shigo falon suka zauna suna ta fira a tsakaninsu. Adam ya ce da Nasir, "Alhaji, wannan ƙamshi fada ta ina yake fitowa ne? Jar uba wallahi kai ka haye malam ka bar mu da kwano a soro." Nasir ya yi murmushi da iyakacinsa leɓen shi, ya share maganar ya janyo wata suka ci gaba da firarsu. Zee ta ce da Amra ta zo ta kai wa su Nasir abinci. Amra ta waske tamkar ba wani abu ta ɗauki abincin za ta fita. Salma ta yi saurin shan gabanta ta ce, "Haba dai Hajjaju, taku zaki a hankali kina yanga, ba ki je a haka ba tamkar wadda za ta je masallaci." Dukansu suka yi dariya. Amra ta fice abinta ta bar su a nan kicin ɗin suna ta iya shegensu. Jiki a sanyaye ta nufo falon, hannunta sai rawa yake yi saboda jin tsoron abin da zai biyo baya. Aiko tana samu ta ajiye ƙaton tiren a saman tebul ɗin da ke tsakiyar falon ta juya da sauri. Adam ya bi ta da kallo yana dariya ya ce, "Sannu da ƙoƙari amarya." Amra ta juyo a ƙagauce ta ce, "Yauwa Adam, ya gida?" Suka gaisa a tsaitsaye ta koma wurin su Zee ta iske su sun zuba abincinsu, sai ci suke yi suna dariya saboda Salma da ke ta iskanci kala-kala. Amra tana shigowa Zee ta ce, "Zo ki ji ƙuruciyar da Salmo take faɗa, wallahi da ma momi ta maida ki ciki ta haifo mana wata kawai kowa ya huta." Amra ta jawo wata kujerar roba ta zauna tare da cewa, "Ba ni in sha mutuniyata." Zee tana dariya ta ce, "Ta ce ne a faɗa maku idan aka kai ta gidan Bash ba ta son ta ga ƙafar kowa a gidanta." Amra tana dariya ta ce, "Wai ke Salmo, ko haihuwarki aka yi ne?" Salma ta guma abinci a bakinta ta haɗiye da ƙyar ta ce, "A'a, daga sama na faɗo." Haka dai suka yi ta firarsu suna dariya har maraice, sannan suka tattara suka yi gida. Amra ta ji daɗin zuwansu don sun rage mata damuwar da take ciki. Nasir kam tun da ya fita da Adam bayan sun ci abinci bata sake saka shi a ido ba har sai da wata safiya da ta fito neman abin da za ta yi breakfast da shi. Ko shi ya shirya tsaf da niyyar fita, amma ko kallonta bai yi ba ya yi ficewarsa. A haka suke zama ba wata jituwa har tsawon sati 2. Ranar da ta cika sati 2n ne tana kwance a kan gadonta tana bacci tare da miyagun mafalkan da ta saba, sai jin saukar mari ta yi a kan fuskarta. A zabure ta farka tana kallon shi a cikin mamaki ta ce, "Nasir, me na yi maka kuma da za ka dake ni?" Nasir ya wurga mata wata jar harara yana huci ya ce, "Ni za ki ci wa amana? Lalle ma, tambaya ma kike yi me kika yi don kin maida ni wani soko? To bari ki ji abin da kika yi tun da kin manta. Adam da ke zuwa gidan nan ya kwana a kan gadonki, shi ma kin manta ko? To jira yanzu zan tuna miki." Aiko ya zaro belt sai saukar duka take ji a jikinta. Da sauri ta tashi a firgice tana neman hanyar da za ta ceci kanta, amma ina ba dama. Caraf ya danƙo ta, dukanta kawai yake yi da belt tamkar ba zai bar ta da rai ba. Sai da ya tabbatar ta daku sannan ya ajiye belt ɗin, ya fiddo da wata takarda a aljihunsa ya ce, "Ga takardarki, ki je gidanku na sake ki saki uku." Yana ƙare maganar ya cilla mata takardar ya fice, ranshi a ɓace tamkar wanda aka yi wa mutuwa. Ya bar Amra a nan tana ta murƙususun baƙin ciki saboda gaba ɗaya jikinta zafi yake yi mata. Amma duk da haka lafazin saki da Nasir ya ambata ya fi komai ɗaga mata hankali. Ta fi jin zafin shi fiye da dukan da ya yi mata. Sai da ta sha kukanta ta ƙoshi sannan ta jawo wata 'yar ƙaramar jaka ta saka kayanta kala biyu a ciki saboda ba ta da ƙarfin ɗaukar wasu kaya can da yawa.
Sannan ta zumbula hijabinta ta fito falo ta yi tsaye tana tuno sati 2 da suka wuce, a lokacin da aka kawo ta kowa yana cikin farin ciki, yanzu kuwa gashi za ta bar shi tana cikin tsananin baƙin ciki, duk da tarin nasihohin da aka ta yi mata, gashi komai ya wargaje ba tare da sanin tangararriyar laifin da ta yi masa ba. Ta sauke doguwar ajiyar zuciya a fili ta furta cewa, "Ya Allah kai ne gatana, ka sa mutane su fahimci ba ni da laifin komi akan mutuwar aurena." Masu sauraro, za mu dakata a nan, sai mun sake saduwa da ku a Bakan Gizo kashi na biyu domin jin yadda rayuwar Amra za ta kasance. Kada ku manta ku yi mana subscribing domin samun shirye-shiryen namu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Tare da ni da na gabatar da shirin.